الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها، جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة، ما لهم من الله من عاصم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم يحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم، فزيلنا بينهم، وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجه ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم،
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, ‘yan uwa, mu gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda da ni'imarsa ce muka ga bana mun yi azumi bara tare da ‘yan uwanmu masu yawa, wanda bana gashi ba sa tare da mu.
Allah akbar.
Da yawa daga cikinsu mun yi azumi da su, kuma wasu daga cikinsu mun yi tafsiri da su a wannan masallaci, amma gashi Allah ya kira su kuma sun amsa kiransu. To alhamdulillah, mu da Allah ya bar mu kuma ya ara mana rayukanmu muka ga rana mai kama ta yau, farkon watan azumin Ramadan wanda yake ranar Laraba, to sai mu gode Allah. A kowane lokaci muna faɗa cewa duk sanda ka wayi gari kaga kanka a wani rini ko a wata safiya, ka ɗauka Allah yana son ka ne, shi yasa ya baka dama ka ga wannan yinin ko kuma ka ga wannan ranan. Domin me? Domin ka yi tadarukin abin da ya wuce ka na wancan yini ko kuma na wancan watanni ko wancan satuttuka da baka yi ba. Mai yiwuwa ka saɓi Ubangiji a wancan shekaru ko a wancan watanni ko a wancan kwanaki, wanda da Ubangiji ya karɓi ranka a wannan lokaci, to ba za ka samu rahaman Ubangiji ba. To sai Allah ya maka jinkiri, ya baka dama na biyu domin ka tuba wa Ubangiji a cikin kwanakin da ya baka ko kuma awannin da ya baka ko sa'o'in da ya baka.
Na'am.
Tunda baka san adadin awowi ko lokaci ko satuka ko kuma shekarun da ya sauran maka ba. Duk wata dama da ka samu kai a matsayinka na ɗan adam ko a matsayinka na musulmi, to ce guda biyu. In ma ce wacce za ta kankare maka zunubinka wanda ka aikata, ko kuma dama ce wanda za ta baka da za ka yi ibada wacce da baka yi ba, baka samu ka yi ba saboda ka shagalta da wa'ansu al'amura, baka da lokaci ko baka da lafiya. To yanzu ga dama ta samu, ka tuba. Misali, idan wancan azumi da ya wuce baka yi karatun Qur'ani da yawa ba, to gashi Allah ya baka dama, wannan azumi ya zo, kana da rai, kana da lafiya, me ya saura gare ka illa ka yi tilawan Qur'ani da yawa, saboda ka yi tadarukin abin da ya wuce ka a wancan shekaru. Ta haka ne za ka samu kusanci da Ubangiji, za ka samu yardan Allah, za kuma ka samu biyan bukatanka na duniya da na lahira. ‘Yan uwa, kullum shehinanmu abin da suke nuna mana shine, duk wanda ka gan shi da rai a nan duniya, to matafiyi ne, ya zo ne ya wuce, ba ya zo ya zauna ba ne. Nan gidan duniya gida ne na wucewa, kamar tasha ce. Ba an zo ne a zauna ba, an zo ne a yi wasu ayyuka, a yi wa'ansu abubuwa wanda Allah ya baka dauri a ciki. Shi ya sa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa in mutum yana so ya fahimci rayuwa, to ya kalli ko da so ɗaya ne sinima.
Radiyallahu anhu.
A cikin siniman nan za ka ga wannan mai kuɗi ne, wannan sarki ne, wannan ɗan sanda ne, wannan soja ne, wannan kuma talaka ne, wannan makaho ne, wannan kuma duk ƙarya ne, kai ka sani da kake kallon siniman nan. Amma a cikin siniman za ka ga wani ya mutu, za ka ga wani ya yi arziki, za ka ga wani ya yi talauci. Ya ce to shi ne alamar rayuwar duniya.
Allahu akbar.
Kowannenmu a nan ya zo ne yana da wani dauri da zai yi. A ce wannan liman ne, a ce wannan malami ne, a ce wannan shehi ne, a ce wannan soja ne, a ce wannan polis ne, a ce wannan kaza ne. Duka muna yin drama Allah ya ce mu yi a nan duniya, wanda kuma in mun je lahira zai tambaye mu a kai.
Allah.
Akan duk abin da ka aikata, to Ubangiji ya wakilta mala'iku da za su tambaye ka, kuma suna nan suna rubuta wannan aiki. Duk musulmi ya san haka. Ya kamata ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, ya zama rayuwarka gabaki ɗaya banda aiki mai kyau ba komai a ciki. Ya zama takardarka da za a miƙa maka ranar lahira takarda ce wacce ke ayyuka masu kyau. Kar ta zama a gauraye, kuma kar ta zama takarda ce wacce take ba ta da kyau. To waɗanda suka yi aiki mai kyau ɗin nan, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka yi hajji, suka yi biyayya ga Allah, ba sa ƙarya, ba sa sata, ba sa zina, ba sa zalunci, dan Allah ya ba su mulki, ko kuma dan Allah ya ba su dukiya, ko kuma dan Allah ya ba su ƙarfi, ba sa zalunci. To wa'annan su ne wanda Allah yake magana da su a wannan aya da Algoni ya karanta mana, yake cewa lillazina ahsanu, ya tabbata ga a duniya wanda suka yi aiki a duniya, ta inda ya mai da al'amuransa zuwa Allah, ya bauta wa Allah kamar yana ganin Allah, wa Allah kuma yana Allah na ganin shi. Wanda aiki mai kyau, Ubangiji ya ce a ranar tashin kiyama, yayin da suka koma Allah, to su wanda Allah zai ba wa aljanna.
Na'am.
Ziyada, da daɗi, da daɗin aljanna ɗin. Allah zai ba su aljanna kuma zai ba su ƙari. Na take da abin da ta tanada da abin da take da shi, da take a ciki, ko da irin jin daɗi da Ubangiji ya tanada wa aljanna, da cewa aljanna su shiga ba fita, ba gida ne shiga, in ka shiga ba fita, ba ciwo a aljanna, ba zazzaɓi a aljanna, ba masassara a aljanna, ba talauci a aljanna, ba wani duk kunci a aljanna. Ubangiji zai baka duk wani jin daɗi, duk abin da kake so a ranka, da ka sa shi a ranka, Allah zai baka aljanna kusa da kai. To, bayan wannan ba wannan Ubangiji ya ga kogin madara, ga kogin zuma, ga kogin giya, ga kogin komai. Suna yi komai. Bayan sun yi za su yawo, sai Ubangiji ya aljanna. Shi da ba sai ya Ubangiji, bayan wannan jin daɗi da muke ciki da ni'ima da muke ciki, alheri da baiwa da muke ciki, ga ba tashi hankali, ba talauci. Aljanna ka san ba ci, ba sallah, ba kunci, ba wani talauci, ba komai, sai daɗi kawai. To ya ce, to ba zan ƙara muku ba? Allah sai ya tambayi mu ɗan aljanna, ce ba zai ƙara mana ba? Ce ai sai ‘yan aljanna sai su ce, ya Ubangiji, akwai wani ƙari bayan wannan jin daɗin? Ya ce, yadda na gare ku wanda ba fushi bayansa, yadda da ku har abada wanda ba zan yi fushi da ku har abada, ya fi jin daɗin aljanna. San misalinsa a nan duniya da za a yi maka kaman kai ne a baka arziki, bayan ka yi shekara 50 ko 30 kana cikin wadata, kana cikin ni'ima, kana da komai, sai arzikin nan ya zo ya ƙare, ya za ka ji? Ai za ka ce dama ba a baka ba ko? To kyautan aljanna ba kaman haka ba, baya ƙarewa. Shi yasa Ubangiji zai tambaye su a nan, zai ce ba zan ƙara muku ba? Sai ce, ya Ubangiji, akwai wani ƙari ne bayan wannan? Sai ce akwai ƙari, shine yardan Allah. Yardan Allah ya fi duk jin daɗin da ɗan aljanna zai yi a aljanna. Duk jin daɗin da Allah zai baka aljanna, to idan ya buɗe ya ambata da bakinsa ya ce maka na yadda da kai yaddan da ba shi ya wani daɗi da ya baka na aljanna. Idan ya ɗan aljanna ɗin shekaru da dama, za a shekaru da dama ana jin daɗin da yardan Allah, sai Ubangiji ya sake tambaya, ya ce, ya ku bayi na aljanna, ba zan daɗa muku ba? Sai su ce, ya Ubangiji, shin akwai wani ƙari kuma bayan jin daɗin aljanna nan da yardan ka? Sai musu, ina kun gani in bayyana gare ku ka gani. Duk wani jin daɗin aljanna ga shi ba, yadda da ya musu duk ban shi ba. Sai ce, to yau zan bayyana gare ku ku gani. Gare su su ganshin nan ya fi duk wani jin daɗi na aljanna da kuma yaddan ma gabaki ɗaya sai su manta. Duk wani jin daɗin aljanna sai su manta da shi. Duk wani ɗan aljanna a lokacin sai ga ubangijinsa da idonsa na kai, ba ido na zuciya ba, kamar yadda kake gani na nake ganin ka, haka za ka ga Ubangiji tashi. Yasa mutum zai tafi Duniya wanda matukansa ka samu shekara 100 ko 120, muƙaddara 150 ka yi a nan duniya kana cikin jin daɗi. Amma dukkan mun sani daga zaran ka haura shekara 70 a rayuwa na duniya, duk wani abu kana yin shi ne ba wai don kana jin daɗin shi ba a duniya. Abinci kana ci ne don kar ka mutu. Bacci ka yi ne don ka samu ƙarfi kawai a rayuwanka ne. Haka ma kana fitowa ne ka zauna ka yi hira da mutane ba wai don kana jin daɗin hiran ba. Duk wani abu da kake bayan shi ne wai don kana jin daɗin shi ba. Jin daɗin rayuwar duniya da tashi daga shekara 20 ne zuwa 50 zuwa 60, wannan shi ne jin daɗin ka da kake yi, da kake a lokacin. In nama kake ci kana jin daɗin sa, in madara kake sha kana jin daɗin sa, in bacci kake ji kana jin daɗin sa, in me kai kana jin daɗin sa, in me kai kana jin daɗin sa, in kuɗi ka tara kana jin daɗin sa. Amma bayan haka duk ba wani daɗin da kake ji nashi. Amma a lahira ba haka ba ne. Ka san duk ɗan aljanna duka insha Allahu za a tashi ne shekara 20 zuwa 30, ba wanda zai wuce shekara 30. Haka duk za a tashi, haka za a da wannan shekarun za a shiga aljanna. To saboda haka kuma jin daɗi ne wanda baya ƙarewa. To wannan jin daɗi na duniya ma wanda zai ƙare, kai ka ƙare ka bar shi. Ka duba yadda wahala ka ɗauki mangalan ka, ka hau ka ko shiga taxi ka ko ka hau mashin ɗinka, ka tafi kasuwa, ka nufi tasha, ka nufi wajen sana'an ka, da rana ta kana neman abin duniya saboda ka rufa asiri da iyalinka. To shi jin daɗi da ba zai ƙare ba bai cancanci ka ba ta rayuwarka baki ɗaya saboda shi ba. Wani a cikinsu ya kamata kuma ya cancanta ka ba ta rayuwarka a kansa sosai? Kaga wanda ba zai ƙare ba, wanda shi da ƙarshe kuma baka san iyakarsa ba, kuma jin daɗinsa kana cikin jin daɗi har abadan abada ba zai ƙare ba. Wannan shi ya kamata ka tafiyar da rayuwarka. Shi yasa zaka ji tsoron Allah, shi yasa zaka bi umarnin Ubangiji, shi yasa zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ce a bi ko a yi ko a bari, saboda ka samu wancan abin nan. Dan in ka yi sakaci har wancan rayuwan ya kuɓuce maka fa, yanzu shekarun da kake da shi, misali muƙaddara kana da shekara 20 zuwa 30 ko kana da 15 zuwa 20, to lokacin ne kake da ƙarfin yin sallah, kake da ƙarfin yin karatu, kake da ƙarfin yin ibada. Daga zaran ka haura 30 ɗin, aka ji ka fara cewa baya yana ciwo, kwankwaso na yana ciwo, kafa na yana ciwo, haure na yana ciwo. Ciwo ciwon nan duka zai hana ka yin nafila, zai hana ka yin karatu, zai hana ka zuwa masallaci, zai hana ka abubuwa da yawa ba za ka iya yi. A ranar lahira abin da zai faru shine in an ɗauko takardanka an baka, me za ka gani? Space, empty space, ma'ana ba ka yi ibada ba, ba ka yi ibada ba, kuma ka yi sabo ba. Me sunansa? Shi ma asara ne. In kuma ka tafiyar da rayuwa cikin sabon Allah, ƙarya da cin amana da zunubi, sauran abubuwa, to ka san takardanka duk abin da zai tafi sabo sabo ne a ciki, da kuma ka san makomanka a wannan lokaci aka takardanka ta hau. Ya bayyana ga sai su Ya fi 'yan matan aljanna daɗi, ya fi naman aljanna daɗi, ya fi madaran aljanna daɗi, ya fi gidajen aljanna daɗi, ya fi duk abin da zaka, ba abin da zaka wasafa da ganin Ubangiji da za a yi a aljanna da wannan, dan kowa zai gan shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga Ubangijin ranar tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin wata mai cikakke, ma'ana ɗan daren 15. Wannan gani shi ne babban ni'ima. To shi yasa a nan ka bauta kaman kana gani Ubangiji a koyaushe, dan wanda yake bautan Allah yana kamar yana ganin shi, akwai bambancinsa da wanda yana bautan Allah kawai dan Allah ya ce mu bauta masa, ko kuma dan mutane suna ganin sa shi yasa yake wannan bauta. To mu bauta wa Allah dan Allah ya ce mu bauta masa, kuma dan ya cancanci mu bauta masa, kuma kamar muna ganinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu tashi mu yi ibada sosai, dan ba wanda zai shiga aljanna saboda aikinsa sai da falalan Ubangiji. To wannan yana daga cikin falala ɗin, kai ka samu kai ibada saboda ka samu shiga aljanna. Ubangiji ya ce wa'annan da za su shiga aljanna su ga Ubangijin nan, wala yarhaquhum, wala yarhaqu wujuhuhum, baya lulluɓewan fuskansu qatarun, wani duhu. Ba za ka ga fuskansu yayi baki ba, sai haske. Duk ɗan aljanna fuskansa haske yake, yana ƙyalli. Aka ce hasken fuskan ɗan aljanna, inda za ka ajiye shi, ka ajiye wata, sai ka rasa wanne ne ya fi haske a ciki, saboda hasken fuskansa, saboda ibadan da yake yi. A duk ranar tashin alkiyama, a ranar da ‘yan aljanna suka ga kowa ɗan aljanna fuskansa yana haske. Shi yasa Ubangiji a nan yake cewa wala yarhaqu, baya rufewa, wujuhuhum, fuskunan sunan, qatrun, wani duhu, wala zillatun, ko kuma ƙasƙanci, shine ka'aba, kaman alaman gajiya. Wani lokaci zaka ga mutum yayi wanka, yayi kwalliya, amma da ka kalli fuskansa zaka san yana cikin gajiya kuma yana cikin wahala saboda rashin lafiya ko kuma damuwa da take tare da shi. To duk waɗannan alamu ba za ka gan shi ba a fuskar ɗan aljanna a ranar tashi alƙiyama. Ubangiji ya ce ula'ika, wa'ancanan, ashabul janna, su ne ma'abota aljanna, waɗanda su ne fiha khalidun, kuma wanda za su dawwama a cikin ta har abada. Duk wanda ya shiga aljanna fa ba zai fita ba. ‘Yan adam dukkan kowannen mu, da musulmi da kafiri, kowa yana da gida biyu. Kowannen mu yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Idan mutum ya shiga aljanna, gidansa da wuta sai a gadar wa ‘yan wuta waɗanda suka shiga wuta. Idan kuma mutum ya shiga wuta, gidansa shi kuma na aljanna sai a ƙara wa 'yan aljanna wanda suka shiga aljanna. A nan ne shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowannen mu yayi aiki, ka tashi kai aiki sosai saboda neman aljanna, kaman ba za ka rayu ba, an jima za ka mutu, ka nemi lahira kaman an jima za ka mutu. Kar ka sake ka ce a aini mu da aka haife mu a musulunci, a babana gwani ne, babana shehi ne, babana alhaji ne, duk zuriyarmu tun daga kakan kakanmu ba kafiri a cikin mu, musulmai ne. Kar ka yaudar kanka da wannan, ka ce ba za ka yi ibada ba saboda wannan. Ka tashi ka yi ibada haikan. Kar ka damu Da ibadan da iyayenka suka yi, ka tashi ka yi naka. In babanka yana azumi kullum, to kai ma ka tashi ka yi naka. Sai in ka yi ne azumin baban naka zai amfane ka. Amma in ka ƙi, ka zauna, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi, ka ce ai mu ne asalin musulunci, ai musulunci muka kawo shi ƙasar nan, mu muka kawo kaza, mu muka yi Qur'ani ma mu muka yaɗa shi, kaza kaza, to kana cikin waɗanda suka yi asara. To saboda haka zaka tashi ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna fa, kuma ko kayi aikin ma, kar ka ringa kira wa Allah aikin da kai, ka ce ai jiya na yi nafila 1000, kuma yau shekara 1 ina azumi bana yankewa, kuma yau shekara kaza kenan ina kai mutane umra, ina kai mutane haji, saboda haka na gina masallatai a gari kaza, masallacin da na gina sun fi 1000, masallacin da na gina sun fi 100. Kar ka yi wannan alfahari duk, dan ba mamaki ko Allah bai karɓa ba, baka sani. Mai ba aiki ɗaya ne cikin ayyukan ka nan duk da kake lissafi Allah ya karɓa, mai ba kuma ya karɓa dukan, amma Allah baya so kana yi aiki da kai. Kullum ka ringa yin aiki kana mai tsoron an karɓi aikin kan nan ko ba a karɓa ba, kuma kana mai kyakkyawan zaton Allah ya karɓa, saboda Allah ya ce in kai zai karɓa, to haka ya karɓa. Amma kuma kana tsoron cewa wannan aikin naka ko an karɓa, saboda kai mutum ne, mai yiwuwa ka yi wani kuskure baka sani ba, mai yiwuwa ka yi wani abin nan baka sani ba, ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba wanda zai shiga aljanna saboda aikinsa sai wanda Allah ya lulluɓe shi da rahama. Sai sahabbai suka ce, har kai ya manza Allah? Sai ya ce, eh, har ni, sai idan Ubangiji ya lulluɓe ni da rahamarsa. To a nan ne kaga aka ce ana ba da labari saboda ka fahimci wannan hadisi sosai. Akwai an yi tashin kiyama, akwai bawan Allah, Allah ba shi shekara ya sai ya samu shi ne island, ya samu tsibiri a cikin teku, ya zauna yana yi wa Allah. Ya fito masa da ruwan daɗi a cikin wannan island ɗin, kuma ya fito masa da itatuwa yana ci a wannan island ɗin, har ya yi shekara 500. Kuma ya roƙi Allah in zai karɓi ransa ya karɓe shi yana sujada, kuma in zai tada shi ranar tashin alƙiyama ya tashe shi yana sujada. Duk Allah ya amsa masa wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ranar lahira zai tashe shi yana wannan sujadan, sai Allah ya ce wa mala'iku, ku tafi da bawa na zuwa aljanna ta da rahama na. Sai shi wannan bawa ya ce wa Allah, da aiki na da ya Ubangiji. Sai Allah ya sa maimaitawa ya ce, ku tafi da bawa na zuwa aljanna ta da rahama na. Sai ya ce, da aiki na ya Ubangiji. Sai ce, to ku tara ayyukansa da wanda yake kyau da mara kyau, ma'ana da wanda aka karɓa da wanda ba a karɓa ba duka, ku auna da mafi ƙanƙancin kyauta na da na yi masa, luɗufina da na yi masa. Idan aikinsa ya biya wannan luɗufin, to shikenan, ku tafi da shi aljanna. Idan kuma luɗufin nan ya rinjayi ayyukansa duka, sai ku kai shi wuta. Ya ce za a auna aikinsa da shi, silin gashin idonsa nan, ba ido wannan za a ce ɗaya, za a auna aikinsa da shekaru nan duka baki ɗaya da wannan gashi, sai wannan gashin ya ja ayyukansa duka. Saboda haka sai Allah ce to tafi shi wuta, da bai da aiki da zai shi aljanna. Sai ce, da rahamanka ya Ubangiji, da rahamanka ya Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce a tafi da bawana zuwa aljannata da rahamata. To gashin silin gashin ido na kansa ba inda ake yin factory, ba inda zaka siya spare part nashi. Yanzu nan Allah ya yi maka kyauta, in wani abu ya kawo zai fada idan ka, zaka shiga idan yana maka hidima shekaru nawa nawa ka biya Allah akan wannan sallan da kai? Waye maka gaɓaɓuwan? Waye baka ruwan da kai alwala? Waye baka musuluncin ma da kai yadda kai musuluncin ma? Ai ga wa'ansu mutane nan su ba su yadda da Allah ba.
Allah akbar.
Kuma 'yan adam ne, 'yan uwanka, 'yan Hauwa ne, ba su bi Allah ba. Kai ne ya sai musulunci a wajen Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da adam zai shiga zai shiga su ne madawwama, hum fiha khalidun, su ne madawwama a cikin aljanna. Ubangiji yana ce mana wallazina kasabu sayyi'at, amma kaga wa'annan da suka aikata ayyuka na shirka, mushirkanci, domin shine aikin da Allah baya yafewa. Duk wani saƙo da bawa zai yi banda shirka, Allah zai yafe masa, haka Allah ya ce. Amma shirka Allah baya yafe masa. Ubangiji yake wanda ya aikata aiki na shirka, to jaza'u sayyi'ati, sakamakon shirkan da yayi, bi misliha, da tankanta ne za a saka masa, shi ne wuta jahannama, wa tarhaquhu, tana lulluɓe fuskar su, zillatun, kaskanci a ranar lahira. Malahum min Allah min asim, ba wanda zai kare su daga Allah. A nan da yawa an shigar da maganar shirkan nan, ana shigar da shi wajen biyayya. Ana biyayya shirka, akwai bambanci tsakanin biyayya, bambanci tsakanin ladabi, akwai bambanci tsakanin da misali yanzu in ka durƙusa wa baban ka shi kan kuskure, wannan ba shirka ba ne, don ba bauta ba ne, ba shi ne ake nufi da shirka ba. Ko kuma a ce in mace ta durƙusa ta ba wa mijinta abu a durƙushe, ta yi shirka. To wannan duk kuskure ne. Ko kuma a ce in ka yi wa malaminka ladabi, ka zo ka durƙusa ka gaishe shi, ko ka sunkuya ka gaishe shi, ka yi wa malaminka ladabi, kana bautan malaminka ke. Wannan duk ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan ayoyi da suka zo na shirka sun zo ne akan waɗanda suke bautan gumaka. Sun ce gumakan nan alloli ne suke bauta musu. Sun yadda cewa gumakan da suke bautawan alloli ne. Wannan shirka ne. Da akwai wani malamin da ko annabi ne, amma yadda cewa shi ne Allah kake bauta masa, wannan shirka ce. Wannan shirka ne yayin da ka ɗauki malaminka ko annabinka Allah kake bauta masa. Amma idan ka ɗauki babanka kamar yadda Allah ya ajiye shi cewa babanka ya cancanci ka girmama shi, ya cancanci ka yi masa ladabi, ya cancanci ka yi masa rahama, ya cancanci ka ƙasƙantar da kanka gare shi. Kamar Ubangiji yake cewa wa ma janahu zulli rahma. Janahu zulli ɗin nan da aka fassara shi, malamai suka fassara min wahfi, ka ƙasƙantar da janahu zulli ka in ka zo wajen iyayen ka Sunkuyar da kafaɗunka, ka saukar da kafaɗunka yayin yi wa babanka magana. Kar babanka yana tsaye gam, kai ma ka tsaya gam kana magana da shi. Da zaran babanka ransa ya ɓaci, ya ga kaman baka yi masa ladabi ba ko kuma baka yi masa biyayya ba a cikin wannan, to duk abubuwanka ya rikice. Allah sallanka ba zai karɓa ba, dan ka zama aqin, ka zama wanda baya biyayya ga iyaye. Ka je ka duba duk malaman tafsiri yadda suka fassara da wahfi janahaka mina janaha zilli mina rahma ga iyayenka. Wannan aya inda suka fassara shi sun nuna ce babanka ko babanka ka sunkuya, ka saukar da kafaɗunka daga muryan. In babanka ya yi maka magana, kar ka mai masa da ƙarfi, kar ka mai masa da tsawa, kar ka mai masa da abun nan. Ma uffin wala tanharhuma. Kar ka ce wa babanka uff, kai wai kar ka ce wa babanka ishuru, kai masa tsawa, ka ce wa babanka ishuru, baka san komai ba. Kar ka gaya babanka haka. Daga zaran ka faɗi haka, ka haɗu da fushin Allah. Duk sallanka, duk azuminka, duk haddinka ga Qur'ani, duk inafilanka da daddare, Allah ba zai karɓa ba saboda wannan kalma da ka gaya wa babanka ko mahaifiyarka. Duba yadda shari'a ta ajiye biyayya ga iyaye da abubuwan da suka ce. Kisan Abdullahi bin Umar da sai na Umar, yayin da ya ce wa Abdullahi ka saki matarka, sai na Abdullahi ya je kai ƙara wajen manzo Allah, ya ce ka sake ta ka bi babanka. Duk abin da babanka ya yi akan dukiyanka, in babanka ya ɗauki gidanka ya siyar ba da saninka ba, shari'a ba za ta ɗaure shi ba, za ta yi masa komai ba. Amma in kai ka ɗauki gidan babanka ka siyar ba da izininsa ba, shari'a za ta kama. Maman ka siyar ba da izinin ba, shari'a za ta kama. To bambanci shira kuma hidima da ake yi wa shehinai ko limamai ko malamai ko abin nan baya da cikin ibada. Shi ne hidima ana yi wa tun zamanin annabawa, ana yi wa annabawa hidima. Ai in shirka ne, manzo Allah ba zai yadda a yi masa hidima ba. Ko zai yadda a yi masa hidima? Da sahabbai suka zo suka ce masa, ya Rasulallah, ka bari mu yi maka sujada kamar yanda a jamu suke sujada. Ba za ku yi mun sujada ba. Da zan umarci wani ya yi wa wani sujada, da zan umarci mace ne ta yi wa miji sujada, saboda girman miji a wajen Allah akan matarsa. Haka ka duba isa sahabbai suna gaban manzon Allah ya suke yi, suna sun koyar da kansu, ba sa iya idan su su kalli
Sallallahu alaihi wasallam.
In yayi kaki su ba su kwashe su shafa a jikinsu, in yayi alwala su idan alwala su shafe a jikinsu. Su suke kawo itacen gidansa, su suke niƙan gidansa, su suke yin hidiman gidansa, duk abin da ya kamata su suke yi. In suna zuwa karɓan ilimi a wajensa, zama suke yi, zaman sallah, ba sa miƙe ƙafarsu a gaban manzo Allah. Zaman tahiya suke yi a gaban manzo Allah su karɓi ilimi. Duk ba bai ce wannan shirka ne kar ku yi ba. Ku duba lokacin da manzo Allah ya yi fushi da aka yi masa tambayoyi, ya yi fushi, ku tambaye ni duk abu da ne annabi ni Muhammad manzo Allah. Me sai Umar yi ya tashi ya durƙusa ga manzo Allah, ya nemi afuwa, ya ce ya Rasulullah, tuwa muke. To ka je ka duba a littafin Buhari ma ya kawo babu man baraka amma alim, wanda ya durƙusa gaban malami. So Durƙuso da baya daga cikin shirka, don kar mu ringa haɗa ladabi a ce a ladabi ma shirka ne. Ka durƙusa babanka a ce ka yi shirka, ka zauna ka gaida malaminka a ce ka yi shirka, ka wannan a ce duk wannan ba shi ba ne, duk ba shirka ba ne. Amma duk in ka ɗauki fankan nan yau ka ce ita ce Allah, to ka yi shirka.
Allah.
In ka ɗauki malaminka ka ce shi ne Allah, to ka yi shirka. In ka ɗauki annabi ka ce shi ne Allah, ka ce ka yi shirka. To wannan shi ne Ubangiji ya ce baya musamaha a kai. Duk wanda ya shirka, to Ubangiji zai lulluɓe fuskansa da duhu ranar tashin alkiyama, in ji Ubangiji. Kuma ba wanda zai ƙwace su a wajen Allah. Ubangiji ya ce, annama kai ka ce ughshiyat, an sanya musu tufafi ko kuma an rufe fuskansu ne, wujuhahum qita'an, da yanki, minan laili, na daga dare, musliman, mai duhu, daren ma mai duhu. Ula'ika, wa'yancananka, ashabun nari, su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su ne madawwama a cikinta. Wanda suka shiga wuta kashi biyu ne. Akwai wanda za su shiga cikin wuta su yi fasa, akwai kuma wanda za su shiga har abada ba za su fita ba. Wanda za su shiga wuta har abada ba za su fita ba, dan Allah baya yafe wannan. Amma musulmin da ya haɗa aiki mai kyau da aiki mara kyau, to Ubangiji zai sanya ya yi fursuna. In yi fursuna, mai yiwa ya fita da ceton manzon Allah. Akwai wanda za su fita da ceto na annabi, wannan shafa'a na shi kubra wanda zai yi. Akwai wanda kuma idan ɗanka ka bashi ya haddace Ƙur'ani, albarkan ɗankan nan da ya haddace Ƙur'ani, to sai Allah ya cece ka, ma'anan ɗan naka ya cece ka saboda haddin da ɗankan nan ya yi na Alƙur'ani. Akwai waɗanda ‘ya'yansu ƙanana da suka rasu jirajirai za su cece su, su ma su shiga aljanna. To akwai irin waɗannan ceto-ceto waɗanda duk za su fita su shiga. Ba duk wanda ya shiga wuta ne zai dawwama a cikinta har abada ba. Akwai wanda za su dawwama har abada, akwai kuma waɗanda za su fita da ceto na waliyai, akwai wanda za su fita ceto na annabawa, akwai wanda za su fita da ceto na Ƙur'ani, akwai wanda za su fita da ceto na ciyarwa da kake yi, na alheri da kake yi da sauransu. To duk waɗannan za su fita daga cikin wutan jahannama su shiga aljanna bayan sun yi. Amma na muhimmi a nan, kai musulmi ka ta ta ba wai fursuna ne irin na Maidugurin nan ba ko kuma na Abuja wanda za ka shiga wani santa ne za ka je ka yi. In an ce ka shiga kwana yini ɗaya aka yi, aka ce za ka yi a wuta yini ɗaya, aka ce za ka yi a wutan jahannama, ma'ana za ka yi shekara 50,000 na duniya. Zauna a wuta shekara 50,000. In ka gida yanzu ka je ka samu garwashi, to ka gani za ka iya haƙurin shekara 50,000 a wuta? In ba za ka iya ba, to a yanzu kake da damar da za ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka gyara ayyukanka, ka gyara halayenka, ka gyara ɗabi'unka, ka koma ga Allah. Sannan Ubangiji kuma ya goge maka ayyuka mai alheri, ka samu shiga aljanna. Ubangiji ya ce wa yawma nahshuruhum, ka tuna ranar da za mu ta baki jami'an, baki ɗayansu, ba za mu ba ko ɗaya ba, tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗan adam wanda su ne za a da kiyama, Allah ya tara mu a ranar tashin kiyama. Ranar kiyama za a tara da aljanu har dabbobi, duk za a tara. Duk halittar da Allah ya yi za a tara. Shi yasa ya ce alhal, bai ce annasa ba. Zai ce zai tara halittu ga baki ɗaya, da mutum da aljanu. Aka ce za a yi kewayo na ne, sai a yi kewayo ɗaya na mala'iku, kewayo ɗaya na aljanu, kewayo ɗaya na mala'iku, kewayo ɗaya na dabbobi, kewayo ɗaya, haka haka, kewayo, kewayo, kewayo na duk mutane za a tashi. Ubangiji yana tuna mana wannan rana, ya ce mu tuna. Summa naqulu, kana mu faɗi, lillazina ashraku, ga wa'annan da a ku tsaya, ko ba inda za ku je tsaya a nan. A ranar tashin alƙiyaman nan za a tashi ne da farko a ce cikin duhu, kuma za a tashi kuma kowa tsirara, da mace da mace, kowa tsirara. Aka ce wasu hadisai ba wanda zai tashi yawan saka riguna, yana samun miskinai ba su riguna, to shi ranar tashin alƙiyama zai tashi da riga, saboda yawan sadaka riga da yake yi zai tashi riga. Amma kowa ya tashi haihuwar uwarsa. Har sai da aka ce ta tambayi manzo Allah cewa da namiji mace kowa tsirara, kowa yana ganin kowa, ya ce ai ranan wahala ya ishi kowa, bai san ma kusa da shi ba, namiji ne kusa da shi ko mace ce, har mutum tunanin mace ce kusa da shi ko namiji, ai yana cikin hankalinsa da nutsuwarsa ke. Amma wahala da tsabagen abin nan ya ishe shi ma, ina ya san wawaye kusa da shi?
La ilaha illallah.
To za a tashi cikin wannan duhu. In an tashi cikin wannan duhu, ba inda yake da haske sai gaɓaɓuwan alwalan na musulmai da muke alwala. Zai zama mana fitila, zai zama fitila, muna tafiya muna haskakawa, muna tafiya. A nan ne kafirai mushrikai wanda suka sha kaɗan biyo ta hanyar mu ma mu haske ba mu tare da kai a duniya ba, ya ce ku biyo, amma Allah ya haramta wannan hasken ga kafirai. Sai Allah ya tada wata katanga mai girma tsakanin musulmai da kafirai. Wannan katangan ta cikin ta rahama, ta waje da azaba. Misali kamar a ce iya kwanci kaga shi ya fitar da wuta, ake kuma yana fitar da sanyi. To inda musulman suke sanyi ne da rahama, inda kafiran suke kuma azaba ne da wahala. To wannan katangan haka Allah zai tada ita tsakaninsu. Sannan sai a zo kuma a fito da rana, a fito da rana daidai kan mutane. Yanzu aka ce duk zafin ranar nan tana sama ta bakwai ne, tana sama ta bakwai, kuma bayanta ne aka juya mana muke amfani da shi. Amma a ranar lahira za a juyo cikinta kuma za a kawo ta nan saman duniya. Shi yasa ƙwaƙwalwar mutane ne zai ringa tafasa, zai ringa zafi, zai ringa narkewa. Wani guminsa daidai idon sawunsa, wani guminsa daidai ƙwaurinsa, wani guminsa daidai gwiwansa, wani guminsa daidai cibiyansa, wani guminsa daidai ƙirjinsa, wani guminsa daidai maƙogwaransa, wani kuma guminsa ya shanye shi gaba ɗaya. Daidai saƙonka, daidai guminka yadda zai rufe ka. Wannan azaba da wannan damuwa duk mushrikai suna ciki. Shi yasa Ubangiji Allah zai ce musu a nan, makanakum antum, ku tsaya ku a inda kuke da abin da kuke bautawa, duk da kuke bautawa da ku tsaya nan. Fa zayyana, sai muka bambanta, inji Ubangiji, bainahum, tsakaninsu da mu'minai, kamar yadda yake cikin surar Ana haɗe da musulmi wanda ba musulmi, ana gaure haka a duniya. Yanzu ana gaure da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mu'mini da wanda ba mu'mini ba, da munafiki da fasiki, da kowa yana faɗan abin da ya kowa yana shiga social media yana faɗan abin da ya dama. To a ranar lahira zai faɗi gaskiya a social media. Zai faɗi gaskiya a social media a lahira. Ranar da Allah zai ce wamtazu ayyuhal mujrimun. Anan mujrimun abin da ainihin aya take nufi kafirai da mushrikai, munafukai suna ciki, da duk wani fasiki. Ware su daban a hagu, ya ware kuma mu'mini a dama, ya ware su daban. To a duniya wanda Ubangiji zai yi musu su ne su kan su ga wa da mushrikai qalu shuraka'uhum ke bauta na mushrikai, sai su ce musu ma kuntum iyana ta'budun, ku ba mu ke bauta ba. Duk wani da wanda suke bauta masa cewa mu ba mu ke bauta ba. Saboda me? Mu ba mu san ma kuna bauta mana ba, ba mu san ma da ibadan ku nan. Ya za ku ce mu kuke bauta? Mu ba mu kuke bauta ba. Haka gunki zai gaya wa waɗanda suke bauta masa. Duk waɗanda suke bautan gunki, suke bautan shaidan, suke bautan menene, to gumakansu a ranar lahira abin da za su gaya musu kenan. Fakafa billahi shahidan, gumakan nan sai su ce Ubangiji ya tashe da bainana wa bainakum, tsakaninmu da tsakanin, inna kunna, cewa mun kasance an ibadatikum, barin bautan ku nan, la ghafilun, musamman kuna bauta mana ba. Ba mu san bauta ba. Kaga gunki ma yana neman ya kwaci sai dan kar haɗa da shi a jefa cikin wuta, shi ma yana tsoron wutan ne. To Ubangiji yake hunalika, a tana ne a wannan rana, tubula kullu nafsin, za a ba wa kowace rai. Me za a bata? Labarin ma aslafat, abin da ta aikata. In ka mai aikata aiki ka Allah zai gaya maka abin da aikata. Ba wai Allah zai gaya maka, kanka ne za ka karanta ta, a baka ne ka za ka ce kai ne wani dan wane jikan wane, sai ka faɗi nasabar ka haɗi zuwa Adam. Sannan sai ka ce rana kaza, a ƙofa kaza, a gari kaza, a anguwa kaza, a gida kaza, ka sha giya, ka yi zina, ka yi fashi, ka kashe mutum, ka yi kaza, ka yi caca, ka yi ƙarya, ka yi zambo, ka yi gulma, ka duka faɗa. Ga wannan littafi shi ƙaramin abu ba ya sai ya faɗa. Ko littafin na rubuta. Ɗauki allura da ba naka ba ka sa aljihunka, yana nan a rubuce. In ka ɗauki hanyar musulmai ka je ka kawar, yana nan a rubuce. Littafi yana nan yana jiran kowane ya karanta littafinsa da kansa, ya faɗi ayyukansa da kansa. Shi yasa a nan Ubangiji yake cewa tubula kullu nafsin, kowace rai za a ba ta labarin ma aslafat, abu ta aikata. Wa ruddu ila Allah, aka mai da mu ga baki ɗaya zuwa ga Ubangiji. Baka da lauyan da zai kare ka, baka da mai ubangida da zai zaka ce zaka je wajen ubangidanka zai je zai sa baki a fitar da kai. In dai kai ba musulmi ba ne kuma ba mumini baka da magana. Idan mushriki ne bi Allah ba, to bai da magana a ranar tashin kiyama. Wadalla ya ce gabarin su maka ya tsaro a kasance suna kaga da ƙarya da mushrikai su ce wannan gunkin Allah ne, wancan gunkin Allah ne. To kaga wanda suka yi ƙarya suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne, ranar tashin alkiyama. Wanda suka ce Uzairu Allah ne ko kuma Allah ne, kuma Allah zai musu hukunci ranar tashin alkiyama. Wanda suka ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, Allah zai musu hukunci ranar tashin alkiyama, ba zai basu ba. Wanda suka ce Maryam matar Allah ce, Allah zai mata hukunci ranar tashin alkiyama. Hakan nan a yanzu idan akwai waɗanda suka ɗauki waɗansu waliyai suka ce su ne Allah, don akwai abubuwa da yawa da mutane ba su fahimta ba, suke fassararsa akan abubuwa da yawa ba haka ba, ba a mazauninsa ba. Shi yasa yake da kyau ka je ka yi karatu a gaban malami. Kar ka ɗauki littafi kawai don ka iya Larabci ka ce za ka fassara, sai ka fassara shi bisa kuskure, ba yadda ake nufi ba. Amma in ka je gaban malami wanda kuma ya san fannin, ya san abin da ake nufi da wannan kalma da take faɗa ko ake magana a kai, to zai maka bayani kuma zai warware maka abin da ya shiga maka duhu da abin da malaman suke nufi. Shi yasa da yawa muna ganin su suna ɗaukar littattafan sufaye suna fassarawa. Wannan kuskure kuskure. Bughyatul Mustafid da yawa su ɗauki abubuwa su koyi su iya larabci, su karanta su da suna da ma'anar ko mutum ya ce saboda So saboda haka idan kana so ka yi fassarar kowane littafi, ka je ka karanta shi gaban malami. Ka zauna gaban malamin da ya san fannin, ya koyar da kai, sannan ka zo ka koyar da shi. In ba haka ba, za ka ɓata kai ma kuma ka ɓatar. Ubangiji yake ce mana: Waruddu ila Allahi maulahum, sai a mai da su zuwa ga Ubangiji mahaliccinsu, alhaqqu na gaskiya, as-sabitu ad-da'im, wanda yake matabbaci, madawwami, wanda baya kaucewa, baya kawar. Ubangiji baya gushewa, baya san da zaka ce ga lokacin da Allah zai kare ko kuma ya kare, ko kuma Allah ya yi bacci ko ya gengedi. Allah baya gengedi, baya ci, baya manta, kuma baya karewa. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kaga duka sai ya ɓace gare su, su manta. ‘Yan uwa, alhamdulillahi, mun dai fara tafsiri gashi kamar yadda kuka gani. To muna roƙon Allah kamar yadda ya ni'imta mana, ya mana arziki, muka soma azumin nan lafiya, muka ga farkonsa lafiya.
Amin.
To Allah ya sa mu tsakiyansa ma lafiya.
Amin ya Rabbi.
Kuma mu ga ƙarshensa lafiya.
Amin.
Wannan ba shi ne azumin ƙarshe da za gobe ma za mu tashi azumi.
Amin.
Ayyukan da muka yi tun daga safe har zuwa yanzu da wanda za mu yi da daddare, Allah ya karɓe su. Allah ya sanya mu yana daga cikin bayinsa wanda ya da su. Duk kurakuran da muka yi a shekarar nan gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya yi mana su. Abin da muka manta muka faɗa bisa kuskure, muna buƙatan kuma muna roƙon Ubangiji ya yafe mana.
Amin.
Abin da muka faɗe shi daidai kuma, Allah ya ba mu lafiya. Muna roƙon Ubangiji ya da mun yi azumi da su bara, bana kuma gashi Ubangiji ya kira su, to Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu gabaki ɗaya, da musulmai ko ina suke, musulmai duk inda yake, Allah ya ji kansa, wanda ya rasu Allah ya gafarta masa.
Amin.
Muna roƙon Allah alfarman wannan wata, alfarman Abin da yake bakin musulmi na duniya, Allah ya kare mu da sharri.
آمين يا رب.
Wannan fitinu da suka dami Najeriya, ba mu san makamansa ba, amma Allah ya sani. Ba mu san mawarwaransa ba, amma Allah ya sani. Muna roƙon Allah ya warware mana wannan fitinu ga baki ɗaya. Bukatunmu da muke da su na alheri, wanda muka iya muka ambata, da wanda ba mu iya mun ambata ba, da wanda muka manta, kuma waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a a koyaushe, to Allah ya mana buƙatu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu fi ƙarfin buƙatunmu. Allah, ga bayinka nan, ka umarce mu da mu yi azumi, mun ɗauki azumi. Ka san mun ɗauki azumin nan ne saboda kai, saboda bin umarninka. Allah, ka karɓi azumin.
آمين.
Ubangiji, ka san muna da damuwoyi iri-iri daban-daban. Kowanne daga cikinmu akwai abin da ya dame shi, kuma ba wanda zai yaye masa wannan damuwa sai kai. Allah, ka yaye masa wannan damuwa. Ubangiji, ga ƙasarmu mun ba da ita amana a hannunka, mun ba da ita amana a Allah ka zaɓa wani koyaushe. Inda ka ba Allah ya halaye. Allah ka tusa imani da tausayi cikin zuciyoyin. Allah ka sa tsoronka a cikin zuciyoyinsu. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba wa yara mu, Allah ka ba mu aiki da bin umarninsa. Allah ka ba mu fahimtar Qur'ani da fahimtar hadisin manzo Allah, ka ba mu ikon aiki da su. Duk da suke uwa a cikin su, ‘yan uwanmu da suke tsare da haƙƙi ko ba haƙƙin su ba, Allah ka fito da su.
آمين.
Wanda aka riƙe ba da haƙƙinsu ba, Allah kai ne mai belinsu, Allah ka yi belinsu. Allah ka bi kadun haƙƙinsu a duk inda suke. Allah ka fito mana da ‘yan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ka fito mana da ɗan uwanmu Halifa Sani Abdulkadir daga inda yake, fito mana shi lafiya.
آمين. آمين.
Allah ka kare shi.
آمين.
Allah ka kiyaye shi. Allah ka tsaya masa. Ba shi da kowa sai kai. Allah ka kare yake alfarma masa. Allah,
آمين.
mun kai kukanmu a wajenka game da halin da yake ciki.
آمين.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
آمين.
Yaranmu mata da suke neman aure, Allah ka ba su miji na gari.
آمين.
Yaranmu maza da suke neman aure, Allah ka ba su mata na gari. Ka ba su sana'a da za su yi domin su riƙe iyali. Allah ka shiga al'amuranmu duniya da lahira. Allah ka Allah ka haske shi gare shi da